Duk da ba a bayyana yawan bokayen ba, amma dai babu wata ƙididdiga a baya-bayan nan da ta ayyana yawan bokayen da Jamhuriyar Nijar ke da su a halin yanzu. Ƙungiyoyin bokayen sun ci alwashin tura rundunonin aljannu ga duk ƙasar da ke yi wa Jamhuriyar Nijar zagon ƙasa. Wannan ne jan kunnen da ƙungiyoyin bokaye da matsafa a Jamhuriyar Nijar suka yi bayan ganawa da shugaban gwamnatin mulkin sojin Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani. Kafar yaɗa labarai ta DW Hausa ta ruwaito cewa Janar Tchiani ya yi wata ganawa da bokaye da ke cikin Jamhuriyar Nijar da ma wasu ƙasashen nahiyar Afirka domin su bayar da tasu gudunmawa wajen kare ƙasar daga duk wani shari da ake kullawa Nijar. Waɗannan bokayen dai sun bayyana cewa a shirye suke domin tunkarar duk wata ƙasa komi girmanta a nahiyar Afirka ko kuma wata nahiyar daban, muddin za ta yi ƙoƙarin ganin bayan Jamhuriyar Nijar. Domin kuwa a cewar bokayen, za su yi amfani da rundunonin aljannunsu kan duk ƙasashen da ke yi wa Nijar zagon ƙasa. Wannan ganawar dai na zuwa ne bayan tattaunawar da Janar Tchiani ya yi da gidan talabijin na ƙasar RTN a ranar Kirsimeti, inda ya zargi Najeriya da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS da baiwa ƙasar Faransa haɗin kai don shukawa Jamhuriyar Nijar maƙarƙashiya. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda kuka ji daga DCL Hausa, wani gidan watsa labarai, yana cewa wai akwai ƙungiyar bokaye a ƙasar Nijar. Kuma wannan ƙungiya ta bokaye ta fito tana bayyana cewa za ta yi amfani da bokanci da tsafi wajen tsare ƙasar Nijar daga maƙiyanta, daga duk kuma wanda yake ƙulla mata sharri. Wato bokayen sun ɗaura ɗamara da su da aljanu da shaiɗanu da suke tare da su, wai za su ba da tsaro ga ƙasar Nijar. To, ‘yan uwa musulmi, wannan ita ce gaɓar da take da alaƙa da malamai, wannan kuma shine fagen da malamai za su taka tasu rawar, kama yadda Bahaushe yake cewa. Wannan shine abin da ya shafi malamai. A wannan gaba ne jama'a za su saurara su ji me malamai za su ce. A wannan lokaci ne malamai za su jawo aya, su jawo hadisi, su yi wa mutanen ƙasar Nijar bayani cewa babu mai tsare su daga sharrin maƙiyansu sai Allah subhanahu wa ta'ala. Amma shaiɗanu da bokaye da matsafa ba su da ikon su ije musu wani sharri, kama yadda ba su da ikon su jawo musu wani alkhairi. Wannan gaba ita ce gabar da malamai za su shiga su yi magana, saboda wannan gaba malamai suna da ayoyi da hadisai da za su karantar da mutane tauhidi, su bayyana wa al'umma cewa bokaye da matsafa arna ne, mushrikai, ba su da alaƙa da addinin musulunci, ba sa iya tsare kowa, ba sa iya tsare karan kansu ma. Ƙarya suke yi da su da shaiɗanunsu, ƙarya suke yi, babu mai ba da tsaro sai Allah subhanahu wa ta'ala, ba mai tsarewa sai Allah, ba wanda ake neman tsari daga wajensa sai Allah subhanahu wa ta'ala. To, wannan gaba ita ce gabar da malamai za su yi magana. To, amma abin mamaki, abin takaici, abin baƙin ciki dai kuma mawa, shine inda ya kamata a ji malamai Suna bayani irin wannan gaba ɗin nan cewa wai ƙungiyar bokaye sun fito sun ce za su yi kaza, za su yi kaza. Wannan ita ce gabar da ya kamata mu ji malamai ta ko'ina suna huɗubobi, suna bayanai, suna karatuttuka, suna tsokaci, suna aika saƙonni zuwa ga al'ummar musulmi na jihar Nijar, suna tsawatarwa cewa kada a yadda da waɗannan bokaye, suna kira zuwa ga al'ummar ƙasar Nijar cewa lallai su fito su barranta daga waɗannan mushirikai, lallai su fito su barranta daga waɗannan matsafa da bokaye, su kuma bayyana wa duniya cewa ba wanda suke neman tsaro daga wajensa sai Allah, kuma ba sa tare da waɗannan bokaye, kai hasali ma suna tsine musu albarka, suna wato Allah wadai da waɗannan mushrikai matsiyata masu kira zuwa ga bautar wani Allah. To abin da ya kamata ya faru kenan. To amma abin mamaki, sai malamai suka bar wannan gaba tasu, sai aka tsince su a wani fili wanda ba nasu ba. Lokacin da shugaban ƙasar Nijar ya fito ya yi magana kan gwamnatin Najeriya, ya faɗi wasu maganganu a kan gwamnatin Najeriya. Kaga wannan magana ce ta siyasa, magana ce wata ta shafi shugabanni a tsakaninsu. Ya yi magana, to su ma shugabannin Najeriya sai su ba shi amsa. Shikenan, wannan ya kawo hujja, wannan ya kawo hujja, shikenan, tsakaninsu ne shugabanni 'yan siyasa. To amma abu mamaki, a nan ne muka tsinci malamai suna fashin baki. Ga matsala da take da alaƙa da tauhidi, ga matsala da take da alaƙa da aƙida, maganar bokaye da matsafa da 'yan bori, abin da yake fitar da mutane daga addinin Musulunci, nan sai muka ji malaman shiru, babu labari, ba tsokaci, ba huɗuba, ba ta da jijiyar wuya akan shirka, ba su damu ba. Amma al'amuran siyasa wanda kai a matsayinka na malami ba su shafe ka ba, ba su shafe ka ba. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Al'amuran siyasa ba naka ba ne, saboda siyasa a matsayinka na malami ba fagenka ba ne. Waɗannan siyasu na demokaradiyya ba masu da alaƙa da addinin Musulunci, bare malami ya samu ta cewa a ciki. Da haka kai malamin addinin Musulunci baka da ta cewa a al'amuran siyasa, don baka san wannan siyasar ba, ba ta da alaƙa da addininka na Musulunci. Waɗanda suka san siyasar, 'yan siyasar su je su yi, su shugabannin su je su yi abin a tsakaninsu. To amma abin mamaki, mun tsinci malamanmu a cikin al'amuran siyasa dumu-dumu, amma ga lamari na aƙida, lamari na tauhidi, lamari mai haɗarin gaske, maganar matsafa da 'yan bori, maganar bokaye, maganar da take fitar da mutum daga addinin Musulunci, shirka da kafirci, amma shiru kake ji, babu labarin malamai, babu alamarsu. Ba mu ga sun fito suna tada jijiyar wuya ba, ba mu ga sun fito suna tsawatarwa ba. To amma Allah ya yarda, da taimakon Allah subhanahu wataala da iyawarsa, muna so za mu aika wasu takaitattun saƙonni zuwa ga 'yan uwanmu musulmi a ƙasar Nijar, sannan mu aika wasu saƙonni zuwa ga su waɗannan bokaye da matsafa waɗanda suka fito suna waɗannan jawabai. Na farko, ‘yan uwana musulmi a ƙasar Nijar, kafin in gaya muku saƙon da ke tafe da ni, ina so ku bani dama ta minti 4 zuwa 5 ko ƙasa da haka, in ɗan yi tsokaci kan abubuwan da suka dinga faruwa kwanan nan a social media tsakanin 'yan Nijar musulmi Masu la ilaha illallah da masu Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama daga ƙasar Nijar da musulmi daga ƙasar Najeriya. Aka dinga habaici, ana sukan juna, ana yada zance, ana wato sukan juna da maganganu daban-daban. ‘Yan uwa musulmi, Najeriya da Nijar da duk faɗin duniya, duk inda musulmi yake, to ɗan uwa ne ga sauran musulmi duk inda suke a duniya. Babu wani bambanci tsakanin mutane, babu wani abu da ke ba wa mutane daraja da matsayi a wajen Allah idan ba tsoron Allah ba. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Matsayi da daraja a wajen Allah ana samun sa ne ta hanyar kiyaye dokokin Allah, ta hanyar bin Allah, ta hanyar wato tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Amma maganar ɓangaranci ko ƙabilanci ko wato nationality, watsaniya kenan, wannan ya ce mu ne 'yan ƙasa kaza, ko mu ne ƙabila kaza, ko mu ne 'yan ɓangare kaza, akan wannan ɓangare ko ƙabila ko yanki ko launin fata ko ƙasa, a zo ana ƙulla jibinta akan wannan, ka jibinci wasu mutane, ka barranta daga wasu mutane. Wannan wani nau'i ne na maguzanci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaƙi wannan a rayuwarsa sallallahu alaihi wasallama. Akwai lokacin da wani daga cikin sahabban manzon Allah cikin mutanen Madina, Al-Ansar, wani abu ya shiga tsakaninsa da wani mutum cikin sahabban manzon Allah waɗanda ake kiransu al-muhajirin, mutanen Makka kenan. Sai shi mutumin Madina ya ce, ya lal ansar, sai ya kira ‘yan uwansa mutanen Madina su kawo masa ɗauki, yana faɗa da wani mutumin Makka, al-muhajir. Sai shi ma wannan muhajiri ya ce, ya lal muhajirin, shi ma sai ya kira ‘yan uwansa mutanen Makka. Wato sai ya zamana ana ƙoƙarin a kasa sahabban manzon Allah biyu, a yi ɓangaranci, a yi nationality, a yi wato watsaniya, mu ne 'yan ɓangare kaza, waɗannan su ne 'yan ɓangare kaza, da sunan da Allah ya kira su da shi fa cikin Ƙur'ani. Mu fa ɗan Najeriya da ɗan Nijar fa Allah bai kira mu da wannan ba cikin Ƙur'ani. Amma sahabban manzon Allah, Allah ya kira su da almuhajirin, waɗancan kuma Allah ya kira su da al'ansar. Amma da aka yi amfani da wannan sunan don a tada wato wata guguwa ta ɓangaranci da ƙabilanci a tsakanin sahabban manzon Allah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, abi da'wal jahiliyyati wa ana baina azhurikum. Yanzu zan ji wannan magana ta maguzanci, ni Annabi Muhammadu ina tsakaninku sallallahu alaihi wasallama, ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ina tsakaninku, ku dinga wannan magana ta maguzanci. Abi da'wal jahiliyyati wa ana baina azhurikum, ina tsakiyarku kuke wannan magana ta maguzanci, ta ɓangaranci, ta ƙabilanci. Allah wadaran wannan magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, da'uha fa innaha muntina. Ku daina wannan magana ta ɓangaranci, ku daina wannan magana ta ƙabilanci, ku daina ta, fa innaha muntina, magana ce ta maguzanci mai ɗoyi, mai wari, ku daina. To kun ga in dai an yi amfani da sunan almuhajirina da al'ansar, sunan da yana cikin Alƙur'ani mai girma, amma da aka yi amfani da shi don tada ƙabilanci da tada ɓangaranci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tsawa, ya ce a bari, a daina cewa ya lal ansar, ya lal muhajirina, innamal mu'minuna ikhwa, musulmi baki ɗayansu ‘yan uwa ne.
Duk inda musulmi yake, to ɗan uwa ne ga ɗan uwansa musulmi. Babu bambanci tsakanin fari da baƙi, babu bambanci tsakanin ɗan Afirka da Balarabe, babu bambanci tsakanin Bature da Balarabe ko ɗan Afirka, fari da baƙi, bambancin harshe, bambancin kalar fata, bambancin al'adu, duk wannan bai da tasiri wajen bambanta musulmi da musulmi. Musulmi ɗan uwan musulmi ne. Daga kowace ƙabila ka fito, daga kowane yanki ka zo, kai ɗan uwa ne ga ɗan uwanka musulmi duk inda ka haɗu da shi a duniya. To bare kuma mu da Nijar, mu da ƙasa ɗaya ce dama. Mu da Nijar fa yanki ɗaya ne, ƙasa ɗaya ce. Kawai Turawan mulkin mallaka ne da suka zo suka gutsiri wannan arewacin Najeriya ɗin, suka jingina, suka ce nan Najeriya ne haka. Amma mu asali mu da Nijar duk ɗaya ne, ba wani bambanci. ‘Yan uwanmu ne, ta har ƙabilancin ma mu duk ƙabila ɗaya ne. Musulmi ne mu, ‘yan uwan juna. Da haka irin waɗannan miyagun maganganu da aka dinga yi kwanakin baya, Allah subhanahu wataala ya sa ƙarshen su kenan, ba za a sake jin irin wannan ba. Wai kaga ɗan Najeriya ya fito yana wai sukan wai ɗan Nijar, wai mutum daga arewacin Najeriya wai yana zagin ɗan Nijar, ɗan Nijar wai kaga yana zagin ɗan arewacin Najeriya a social media. Allah wadaran wannan abu, tir tir da wannan abu, da'uha fa innaha muntina. Wannan abu ne mai ɗoyi, abu ne mai wari, ɓangaranci da ƙabilanci bayan ‘yan uwantaka ta musulunci. Bayan ‘yan uwantaka ta musulunci, wannan abu ne na jahiliya, abu ne na maguzanci wanda addinin musulunci ya wanke shi, ya shafe shi. To in Allah yadda ba za mu sake jin wata magana irin wannan ba a social media da taimakon Allah. Ba za mu sake jin irin waɗannan ƙazamin maganganu a social media ba, wannan ta wuce. A yi wa juna afuwa. Na ari bakin 'yan Najeriya, ina neman afuwa a wajen 'yan Nijar. Duk wata magana da kuka ji marar daɗi daga 'yan uwanku musulmi 'yan arewacin Najeriya, to da Allah 'yan Nijar ina ba ku haƙuri, da Allah ku haɗa ku yafe mana baki ɗaya. Mu ma duk abin da kuka faɗa, ina arar bakin 'yan arewacin Najeriya, mun yafe muku, da Allah mu ma ku yafe mana. Da Allah kuma mu kiyayi gaba kada haka ta sake faruwa. To mu koma kan abin da muke magana, shine maganar bokaye da matsafa da 'yan bori da suka fito suka ce wai za su ba wa Nijar kariya ko su suke ba wa Nijar kariya. A 'yan uwa musulmi daga ƙasar Nijar, Allah ta'ala ya ƙara ba ku kariya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ba ku ci gaba, Allah ya yalwata arzikin wannan ƙasa taku, Allah ya kawo muku ɗauki daga duk wanda yake nufinku da sharri, Allah ya kiyaye ku, Allah ya kare ku, Allah ya yi riƙo da hannayen shugabanninku zuwa ga duk abin da zai amfane ku duniya da lahira. Na farko, ‘yan uwa musulmi a ƙasar Nijar, ku tuna ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muku masu girma. Ku tuna manya-manyan ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muku a 'yan shekarun nan. Ƙasar Faransa, wannan muguwar ƙasa, waɗannan miyagun arna sun ɗau shekara da shekaru suna satar dukiyoyinku. Iyayenku da kakanninku su ma buɗe ido suka yi suka ga Faransa tana jidar arzikin ƙasarku, tana sace muku albarkatun da Allah subhanahu wa ta'ala ya baku. Amma Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa da iyawarsa, Allah ya kawo ƙarshen ƙasar Faransa a ƙasar Nijar. Allah ya nuna muku ƙarshen ƙasar Faransa. Allah ya fitar da su azillatan wa hum saghirun. Allah ya fitar da su wulaƙantattu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku shugabanni masu kishin ƙasarku, masu son ci gabanku, suka kakkaɓe muku waɗancan miyagun arna, arnan Faransa, aka kore su, aka wulaƙanta su, aka tozarta su, suka fita a ƙasƙance, a wulaƙance. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya kawo muku sauƙi ta hanyar waɗannan shugabanni naku. Al'amuran rayuwa daban-daban Allah subhanahu wata'ala ya sauƙaƙa muku 'yan Nijar. Allah ta'ala ya kawo muku sauƙi, aka rarrage muku farashin abubuwa da a tarihin Nijar ba a taɓa rage farashinsu ba. A wannan lokacin ne aka rage farashin buhun siminti. Kun san dai a tarihin Nijar ai ba a taɓa rage farashin buhun siminti ba, in ba na yi kuskure ba. A wannan lokacin ne aka rage muku farashin man fetur. Aka rage muku farashin man fetur bayan an kori maƙiyanku Faransa masu satar arzikinku. Kuma a wannan lokacin ne Allah subhanahu wata'ala ya azurta ku da shugabannin da suka wato kiyaye muku har al'adunku da addininku. Ban yi wata 2 ba da zuwa Yamai, babban birnin ƙasar Nijar. Na je Yamai, wani al'amura na kasuwanci suka kai ni. Daga nan na yi wasu abubuwa na karatuttuka da wa'azi da da'awa kama yadda muka saba. To alhamdulillahi, daga cikin abubuwan da na samu lokacin da na je Yamai, wasu daga cikin 'yan uwa da na haɗu da su a can Yamai suke gaya min, suka ce min wallahi tallahi, suka rantse min da Allah, suka ce nan shine babban birnin ƙasar Nijar, Yamai. Ina wurare na fasikanci da ake samun karuwai da 'yan shaye-shaye da iskanci da daddare? Wallahi suka ce min, malam, gwamnatin da muka samu yanzu tana faɗa har da irin wannan fasikancin. Idan ka kuskura aka kama ka da daddare a matsayin ɗan shaye-shaye, ko aka kama mace tana karuwanci ko yawon iskanci da daddare akan titina, to wannan kashinka ya bushe. Wato har gyara cikin tarbiyya 'yan Nijar sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo muku. Kuka samu ci gaba cikin addini, kuka samu ci gaba cikin rayuwa, kuka samu sauƙi na al'amuran buƙatunku na yau da gobe. To 'yan Nijar, daga cikin godiyar da za ku yi wa Allah shine ku fito ƙwanku da ƙwarƙwatanku a wannan kafa ta social media, kama yadda su ma bokayen nan sun fito ne ta kafa ta social media. To 'yan Nijar, ya kamata duniya ta ji sautinku, ku yi Allah wadai da waɗannan bokaye, ku tsine musu albarka, ku bayyana wa duniya cewa daga wajen Allah kaɗai kuke neman dukkanin buƙatunku, kuma babu mai ba ku tsaro sai Allah. Ba bokaye da 'yan bori da matsafa kuke jira su ba ku tsaro ba. 'Yan Nijar, ku gaya wa duniya wannan yana daga cikin godiya da za ku yi wa Allah, kuma wajibi ne. Wajibi ne ku yi wa Allah wannan godiyar. Idan ba ku yi wa Allah wannan godiyar ba, ‘yan uwana musulmi a ƙasar Nijar, wallahi kun yi wa Allah butulci. Kun yi wa Allah butulci idan kuka bari bokaye da matsafa suna magana da yawunku, suna nuna cewa wai su ne suke ba wa ƙasarku kariya. Wallahi kun yi wa Allah butulci. A daidai lokacin da Allah ya muku waɗannan ni'imomi masu girma, bokaye da matsafa da ‘yan bori su zo suna ɗaukan aikin Allah suna jingina wa kansu, ku kuma ‘yan Nijar ku ci gaba da harkokinku, ba ku damu ba cewa wani ya ɗau haƙƙin Allah ya ba wa kansa. To wallahi kun yi wa Allah butulci. Kun yi wa Allah butulci idan kuka yi haka. Da haka ‘yan uwana ‘yan Nijar, ku fito ku tsine wa waɗannan matsafa albarka. Dama tsinannu ne, mushrikai ne, arna ne, ba su da alaƙa da Allah ko addinin musulunci. Ku yi Allah wadai, ku barranta daga dukkanin abin da suke faɗa na ƙarya da suke yi cewa wai su suke riƙe da ƙasarku, su suke ba ta kariya, kuma wai za su kare ta daga dukkanin maƙiyanku. Ku barranta daga su, ku tsine musu albarka, ku yi Allah wadai da abin da suke faɗa, ku kuma bayyana wa duniya cewa Allah ne ya ba ku aminci da arziki da ci gaban da kuka samu, kuma wajensa kuke neman ƙari, daga wajen Allah kuke neman ƙari kan abin da ya ba ku.
Kuma kuna Allah wadai da waɗannan tsinannu bokaye da matsafa waɗanda suke arar bakinku suna ci muku albasa, suna ƙoƙarin haɗa ku faɗa da Allah. Ai ba ku da maƙiya irin waɗannan bokaye, 'yan Nijar. 'Yan uwana musulmi a Nijar, wallahi tallahi ba ku da maƙiya, ba ku da maƙiya a faɗin duniya da suka kai waɗannan bokaye da matsafa. Saboda suna ƙoƙarin haɗa ku faɗa da Allah. Suna ƙoƙarin haɗa ku faɗa da Allah. Allah ya yi muku ni'ima. Allah ya ba ku shugabanni masu kishin ƙasarku. Allah ya ba ku arziki, Allah ya ba ku sauƙin rayuwa, Allah ya fatattaki abokan gabanku masu satar arzikinku da albarkatunku. Sannan kuma a daidai wannan lokaci bokaye su zo su yi ƙoƙarin haɗa ku faɗa da Allah. Me haɗa ku faɗa da Allah? Idan suka fito suka yi wannan sanarwar a duniya cewa mu ƙungiyar, suka ce wai su ƙungiyar bokayen Nijar, wai su suke ba da kariya ga ƙasar Nijar, kuma kuka ja baki kuka yi shiru, ba ku tsine musu albarka kun bayyana cewa ba kwa tare da su ba, ba ku tsine musu albarka kun bayyana cewa ku da Allah kuka yi imani ba da bokaye da matsafa ba, to sun haɗa ku faɗa da Allah kenan. Sun haɗa ku faɗa da Allah. In dai ba ku yi haka ba, sun haɗa ku faɗa da Allah. To da haka 'yan Nijar, ku fito a wannan kafa ta social media ku yi Allah wadai da waɗannan matsiyata, waɗannan bokaye masu ƙoƙarin haɗa ku faɗa da Allah, masu ƙoƙarin gusar muku da ni'imar da Allah ya muku. Dama arna ne, dama Allah ya kafirta bokaye da matsafa tintini. Allah ta'ala ya ce wa ma kafara wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Dama arna ne, bokaye arna ne, mushrikai tsinannu ne, maƙiya Allah, maƙiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Suna ƙoƙarin jawo muku fushin Allah, suna ƙoƙarin jawo muku tsinuwar Allah, suna ƙoƙarin jawo muku musiba da bala'i. Da haka 'yan Nijar, ku tashi tsaye, ku yi Allah wadai da waɗannan matsiyata marasa albarka, waɗannan bokaye da suke ƙoƙarin jawo muku bala'i, ku yi Allah wadai da su, ku kuma bayyana wa duniya cewa ga Allah kaɗai kuke neman tsari, daga Allah kaɗai kuke neman taimako, daga Allah kaɗai kuke neman ƙari akan abubuwan da ya yi muku cikin waɗannan shekaru. Ku yi wa Allah godiya, sannan ku nemi ƙari daga taska ta Allah subhanahu wa ta'ala akan abubuwan da ya baku. Allah ya ƙara riƙo da hannayen shugabanninku, Allah ya sa musu albarka, Allah ya kiyaye su. Duk wanda yake nufin ƙasarku da sharri, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ku, ya kiyaye ku. Wannan shi ne abin da za ku yi, 'yan Nijar. Amma wallahi matuƙar kuka yi wato sakaci, kuka bari waɗannan bokayen suna shiga kafafen yaɗa labarai, suna cewa wai su suke ba ku tsaro, ko su za su kare ku daga sharrin duk wasu ƙasashe da suke ƙoƙarin afka muku da yaƙi, kuka shiru, ba ku bayyana cewa ba haka ba ne, ku ga Allah kuka tsaya, to wallahi za su haɗa ku faɗa da Allah. Za su haɗa ku faɗa ne da Allah subhanahu wa ta'ala. To na ga akwai wani matashi daga Nijar da na ga ya yi wasu bayanai masu kyau, duk da dai akwai 'yan gaɓoɓin da na ga yana zagin Najeriya ko yana sukan Najeriya. Waɗannan gaɓoɓi shine kuskure kawai. Ba ma so ko kaɗan mu ji wannan maguzanci. Maguzanci ne ka soki ɗan uwanka musulmi saboda bambancin ƙasa ko bambancin yanki ko bambancin ƙabila ko bambancin ɓangare ko bambancin launin fata. Ka soki ɗan uwanka musulmi, ka ci mutuncinsa, wai saboda akwai bambanci na boda tsakaninku, shi ɗan Najeriya ne, kai ɗan Nijar ne. Wannan kuskure ne. Amma sauran bayanansa suna da kyau. Bari mu ɗan danna ku ji abin da yake cewa.
Barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi. A insha Allah yau yawmul Juma'a, vendredi a 4 ga wata na ainihin 7 Rajab, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 3 ga wata na 1 janvier miladiya 2025. A Sharfaddini, Sharfaddini, ina kyautata tunanin kana da ilimi kuma kana da hankali, domin ina ganin abubuwan da kake yi na kai kawo game da arewacin Najeriya. Wannan magana da kaga an rubuta wai aljannu za su zo su yi kaza, wannan ba magana ce ta gaskiya ba, ba ta hita daga ƙasar Nijar ba, kuma mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani bai ce haka nan ba, kuma babu wani ɗan Nijar da ya ce haka. Maƙiya ne suka rubuta abinsu suka wallafa. Saboda haka duk abin da za ka yi, kakin ka yi magana a kan Sharfaddini, ka tabbatar shin gaskiya ne ko ƙarya ne. Mu mutanen Nijar addu'a muka dogara gare ta, kuma addu'a ta biya mu, alhamdulillahi. Kowa ya gani muna addu'o'i dare da rana, kuma Allah ya buwayar da ƙasar Nijar.
To masha Allah, ‘yan uwa musulmi a ƙasar Nijar, irin waɗannan bayanan su ya kamata mu ji daga ɓangaren ku. Idan ya zama na wannan labarin ma ƙarya ne gaba ɗaya, cewa ma babu ita wannan magana, babu masominta, to kaga wannan kafa ta yaɗa labarai ya kamata a ce ƙasar Nijar ku maka ta a kotu. DCL sunan gidan rediyon da ya ba da labari, wai kun ce wai bokaye ko ƙungiyar bokaye ta ba ku tsaro, ta kare ku daga sharrin maƙiyanku. Kaga wannan kafar yaɗa labarai idan ƙarya ta yi muku, kaga tana kafurta ku kenan. Da haka ya kamata ku maka ta a kotu. DCL sunan ita gidan rediyon, sunan gidan rediyon kenan da ya yaɗa wannan labari. Idan labarin ƙanzon kurege ne, ƙarya ne, ba a ma samu maganar ba, babu maganar, babu masominta, kama yadda wannan matashi yake faɗa daga Nijar, ya kuma bayyana cewa su 'yan Nijar ga addu'a suka dogara, addu'a suke yi, Allah suke roƙo, a wajen Allah suke nema, kuma suna yi wa Allah godiya kan abin da ya yi musu na ni'imomi masu yawa a 'yan wannan tsukiya ɗin, da abin da ya gabata da abin da Allah ya musu yanzu. Suna yi wa Allah godiya kuma suna ci gaba da addu'a, suna roƙa wajen Allah. To irin waɗannan jawabai su ne wajibi, su ne abin da ya kamata mu ji daga bakin 'yan uwanmu musulmi daga Nijar. Idan kuma ya tabbata cewa waɗannan bokaye sun fito sun ce wai za su ba ku kariya, su za su kiyaye ku, to ya kamata ku zo ku kafirce waɗannan bokaye, ku barranta daga waɗannan bokaye, ku bayyana cewa ba kwa tare da su, ba kwa goyon bayan wannan kafirci, ba kwa goyon bayan wannan shirka da zindiƙanci.
Kuma Nijar da Najeriya ba ɗaya ne ba, Sharfaddini. Dan yanzu haka jiya akwai inda aka yi kidnapping kinsu, suna can ga daji ana cinikin su kamar kaji. Nijar babu wannan har abada.
To, wannan ita ce maganar sa wacce na ce ban ji daɗinta ba. Yana cewa wai yanzu haka a Najeriya akwai waɗanda an yi kidnapping ɗinsu, ana cinikinsu kamar kaji. To kaga wannan zagi ne da cin mutunci ga ɗan uwanka musulmi wanda bala'i ne ya afka masa, za ka yi masa addu'a Allah ya yi masa bala'in da ya afka masa. Idan irin wannan ya faru a Nijar, mu ba farin ciki za mu yi ba, ba kuma abin nan ba, kuma bakar magana za mu gaya muku, mu ce mu ai Najeriya mun fi ƙarfin a kama mu ai kidnapping kaza da kaza da kaza. A ba haka za mu faɗa ba, sai mu ce Allah, yanayin da ƴan uwanmu musulmi suka tsinci kansu a Nijar, ya Allah ka yaye musu. To kuma ƴan uwanmu a Nijar, abin da za ku faɗa kenan, ku ce yanayin da ƴan uwanmu ƴan Nijar, ƴan Najeriya suka tsinci kansu a ciki, Allah ya yaye musu, Allah ya kawo musu ƙarshen duk wani bala'i da suke fama da shi, Allah ya riko da hannayen shugabanninsu, Allah ya ba su shugabanni na gari, Allah ya sa tausayi da jin ƙai a zukatan shugabanninsu. Irin waɗannan addu'o'i na ‘'yan uwantaka da zumunci su ya kamata a ji bakin ɗan Najeriya da ɗan Nijar, ba maganganu Da za su fusata wani ɓangare ba, ba maganganu na cin mutunci da cin zarafi ba, irin ita wannan gaba da wannan matashi ya faɗa na wato yana goranta wa 'yan Najeriya, yana faɗin wannan magana ta izgilanci da cin mutunci cewa ko ana cinikinku kamar kaji ko wata magana makamanciyar haka. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. ‘Yan uwanka ne musulmi, kama suna cikin gidanku, kama suna ɗakin mahaifiyarka, ka ji cewa ‘yan uwanka ne kama waɗanda uwarka ta haife ku tare. To kaga ai ba za ka faɗi wannan magana a kansu ba. Amma ka ɗauke su cewa su daban kai daban, to shine za ka faɗi wannan magana a kansu. ‘Yan uwa musulmi, wannan nasihohi ne da jan hankali. Ina fatan Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu baki ɗaya. A gurguje za mu ba da damar ɗaga waya, amma wayoyin da za mu ɗaga ‘yan gajeru ne insha Allah. Ba za mu ɗaga waya da za ta wuce wato uku zuwa huɗu ba, in yayi yawa biyar a gurguje, in kuma son samu ne ma ƙasa da haka. To da haka waɗanda suke tare da mu a gurguje daga Najeriya ko Nijar, za ku iya kiran mu a daidai wannan lokaci, sai mu ɗaga abin da ya sawwaƙa, mu ji maganganun ku in Allah yadda masu daɗi, sai kuma mu rufe wannan karatu namu, sai Allah subhanahu wataala ya kai mu wani lokaci. WhatsApp call ne, za a kira mu ta WhatsApp ne, kada ka kira kai tsaye, in ka kira kai tsaye ba za a ɗaga ba. WhatsApp call only. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ka ɗan kashe wayar da take kusa da kai. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Muna magana da Abu Sa'id daga
Abu Sa'id. Malam Abu Sa'id daga Najeriya ko daga Niger?
Daga Nijar, Malam Yami.
Malam Abu Sa'id daga Niamey, babban birnin Niger. Malam Abu Sa'id, muna maraba da kai. Bismillah, Malam Abu Sa'id.
Allah mun ga karatu, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 Malam Abu Sa'id.
Kuma Allah ya sa 'yan Nijar da 'yan Najeriya su yi aiki da wannan nasihar da kuka yi.
Amin, amin, Allah ya amsa.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, Malam Abu Sa'id, muna godiya. Jazakallah khairan.
Iyyakum.
Hayyakumullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A to ‘yan uwa, a gurguje ina ga nan za mu dasa aya. Allah ta'ala ya datar da mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.